A jamhuriyar Nijar, kamfanonin cikin gida masu hada-hadar aika saƙonnin kuɗaɗe sun bayyana damuwa dangane da yadda 'yan fashi da makamai suka fara yawaita kai hare-hare a kan ma'aikatansu a sassan ƙasar, ciki kuwa har da birnin Yamai, inda a jiya ma wani ɗan fashi da ya afkawa wata ma'aikaciya, ko da yake dubunsa ta cika. A hirarsa da Muryar Amurka, shugaban kamfanin Al'izza Transfer, Alhaji Muhammad Bakai, ya yi kiran hukumomi su dubi wannan lamari da idon basira. Alhaji Muhammad Bakai ya ce wannan al'amari ya fara yawa kuma yana wakana ne a wuraren da ba a zato ba. Abubuwa da dama irin na ban mamaki ne ke faruwa a yau waɗanda suka saɓa da al'adunmu, kuma abu ne da za a yi alaƙantawa da ɗabi'ar shaye-shaye. Ya ƙara da cewa suna fatan Allah ya yi maganin matsalar, sannan gwamnatin Nijar ya kamata ta dubi abin da idon basira. Yawaitar kai wa gidajen aika saƙonnin kuɗaɗe matsala ce da ke barazana ga rayukan ma'aikata, sannan abin na iya shafar harkokin waɗanda kamfanoni da ke ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arziki. Aikin tsaro aiki ne da ya rataya a wuyan gwamnati. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma fitowa da matasanmu aikin yi, sannan ya shirye su su bar ɗabi'ar shaye-shaye su kama sana'a. Amin summa amin.